Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a shirinmu na gyaran rayuwa cikin kwana 30. ‘Yan uwa masu albarka, taken darasinmu na yau shine yadda Ramadan ke goge zunubai. A jiya mun koyi ma'ana azumi ta gaskiya, yau kuma za mu san yadda Ramadan ke zama wato lokacin gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci Ramadan da imani da neman lada, to an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Wannan yana nuna cewa kenan a wannan babbar dama ce wadda ba a cika samunta a kowane lokaci ba ko kuma kowane wata, sai wannan irin keɓaɓɓun wannan lokuta masu albarka. Ramadan wata ne na gafara. Akwai hadisai da yawa da ke nuna cewa ƙofofin aljanna a buɗe suke, ƙofofin wuta kuma a rufe suke, shaiɗanu kuma an ɗaure su. Wato komai an sauƙaƙa wa al'ummar musulmai domin samun kusancin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan da abin da kaga bawa ya yi a wannan wata na rashin kyautawa har Allah ya kai shi wuta, shi ya kai kansa. Dama Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku daga shiga wuta. Kaga in ka shiga wuta ka kai kanka. Musamman a ce a irin wannan wata mai albarka wanda duk wasu abubuwa an sauƙaƙa maka su. ‘Yan uwa masu albarka, azumi yana karya girman kai. Ta yaya to? Mu kalli wannan fa'ida a nan shine zunubi da yawa yana faruwa ne saboda girman kai ko kuma sakaci ko kuma bin sha'awa. Ka biye wa zuciyarka sai ka yi abu kaza, to girman kai ne yake kana tasirantuwa da girman kai. Mu sani cewa yunwa da ƙishirwa suna tunatar da mutum rauni da kuma buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tawali'u ne na jawo gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadu a Ramadan suna ninka ladansu kamar sallah, karatun Alƙur'ani, sadaka da zikiri. Ladansu ya fi yawa a wannan wata. Idan lada ya yawaita, to zunubi Allah subhanahu wa ta'ala zai goge maka wannan zunubai. Sakamakon wannan ladan da ya yawaita, Allah subhanahu wa ta'ala zai duba wa'annan kyawawan ayyuka. Sannan mu sani fa, duk abin da ka aikata na alkhairi kamar yadda ake ninka shi, to haka na sharri shi ma za a ninka shi. Mu kiyaye wannan fa'ida, mu kiyaye kai wannan gaba, yan uwa masu albarka. Sannan kuma akwai sharaɗi. Gafara tana zuwa ne ga wanda ya tuba, tuba na gaskiya, ya bar zunubi, ya nemi gafara da zuciya. Ba wai gafara da baki ba, a'a, zuciyarka shin yaya take? Shin kana neman gafara da bil haqqi har a zuciya kana neman gafara Allah subhanahu wataala? Wannan shine a taƙaice. Sannan akwai darussa guda uku. Darasi na farko shine daga yau ka sa a ranka ka dinga cewa astaghfirullah, astaghfirullah so da yawa. Darasi na biyu, idan ka tuna wani zunubi ka nemi gafarar Allah subhanahu wataala nan take. Darasi na uku, ka yi ƙoƙarin yin alheri ko da ƙarami ne, yana iya zama sanadin gafararka a wajen Allah subhanahu wataala. Ya ‘yan uwa masu albarka, ku ƙara riƙe wannan fa'ida, insha Allah za ta zama mana alkhairi a wannan wata. Ka ware minti 5 kafin ka yi buɗe baki, ka ɗaga hannu, ka ringa neman gafarar Allah subhanahu wataala kan duk wani abu da ka aikata a baya. Ko da kuka, kana irin mai hakaito abin, kana irin kuka da idonka, ko da ƙirƙiro kukan za ka yi, ka ƙasƙantar da kanka ga Ubangiji, ko kuma ka yi abin da zuciya, ka ringa hararo abin a zuciyarka. Na fa yi kaza fa, na yi kaza, ya Allah, ya Rabb, ya Rahman, ya Qayyum, ka gafarta mu. Irin waɗannan abubuwa lalle za su ƙara sanya wa zuciyarka, wato za ka ƙara samun tawali'u, za ka ƙara samun nutsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai kalli zuciyarka, tunda ba wai bakinka ba, ba wai jikinka ba, a'a, me ainihin abin da zuciyarka take hakaitowa, ya ƙarfin taƙawarka yake, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da wannan ya gafarta maka. Alhamdulillah, ya Allah, kai mai gafara ne, ka gafarta mana, ka sanya Ramadan ya zamo dalilin share dukkanin zunubanmu. Ya Allah, ka karɓi tubanmu. Ya Allah, ka tsarkake zukatanmu. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.